Ka kai min magana banza, ka kai min magana banza.
Wani aure tsakanina da shi. Wallahi babu shi. Uwata, ka ita ta duka ta haihe ni wa. Ran da nake ga huɗun min na taɓa wa uwaye ne haka nan. Ran da ƙarya ta walla.
Kin san girman kansu wallahi.
Ƙarya ta kai walla, ƙarya ta walla. Ko ni walla bari in faɗa maka ran da nake ba su taɓa faɗi ni faɗi ba. Dan na san ba warin ni na ba. Amma kai gashi uwar da ta duka ta haihe ni kana kurin matar ka nake. Ta faɗi ka faɗi, har ka ce kai kokuwa da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na jima ban ga bidiyo da ya taɓa zuciya na irin wannan bidiyo ba. Wallahi wannan bidiyo akwai darasi babba, shi yasa na ɗauko sa na wato ainihin yi tsokaci ko kuma zan yi tsokaci a kansa. Kamar yadda kuke gani, wannan wani bawan Allah ne, ina tsammanin ko auren ya rabu ko an samu wani matsala. Sai mahaifiyar wato matarsa, surkuwarsa kenan, ta zo gidansu ta ɗauki kayan 'yartan, jaka ne dai gashi a hannunta kamar yadda kuke gani. Kokuwa sosai fa sosai fa suka yi da matar, ai mahaifiyar matansa, surkuwansa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, wallahi tallahi wannan bidiyo akwai darasi babba a ciki domin al'umma su san wasu irin mutane ne za su dinga ɗaukan aure su ba su. Kai ma mai aura ka san a wani gida, 'yar wace gida, renon wace gida, tarbiyyan wani gida za ka aura. Saboda haka gabanin in yi tsokaci da nasiha da jan hankali, zan sanya mana cikakken bidiyon ku ga yanda aka, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanda aka yi wani rashin mutunci da fitsara da wato rashin kunya a cikin wannan bidiyo. A ce surkuwa da sirikinta suna kokuwa akan wani jakan kaya da bai taka kara ya karya ba. Kamar yadda kuke gani, kun ga yanayin gun. So zan sanya mana, in ya so daga bisani in ja hankali da shawarwari ga sauran al'umma dangane da abin da ya shafi neman aure da kuma bayarwa.
Abokin shege ɗan katon uwa, ashe baka san halina ba. Wasa kai. Ka ce ba mu ɗauka kayan mi a dalili wai matata. Kai ko kunya ba ka ji.
Kunya sake sama ke take.
Ka kai min magana banza. Ka kai min magana banza.
Wani aure tsakanina da shi. Wallahi babu shi. Uwata, ka ita ta duka ta haihe ni wa. Ran da nake ga huɗun min na taɓa wa uwaye ne haka nan. Ran da ƙarya ta walla.
Kin san girman kansu wallahi.
Ƙarya ta kai walla, ƙarya ta walla. Ko ni walla bari in faɗa maka ran da nake ba su taɓa faɗi ni faɗi ba. Dan na san ba warin ni na ba. Amma kai gashi uwar da ta duka ta haihe ni kana kurin matar ka nake. Ta faɗi ka faɗi, har ka ce kai kokuwa da ita.
Hajara.
Ban san ka cika ba yau sai ka buge ta.
Hajara, na ce
ka girma ya faɗi.
Wallahi girma ya faɗi.
Rashin ganin darajar uwaye wallahi ban taɓa
Wallahi ƙwarai girma ya faɗi sosai. Ƙwarai girma ya faɗi.
Ya faɗi wallahi dan babu wani girma.
Wallahi girma ya faɗi.
Wallahi babu wani girma tsakaninmu da kai. Babu shi wallahi. Tun ba yau ba. Kaji. Mu ba mu to biɗan wani abu ba. Kayan mun ka to ɗauka dan ba mu ga abin da ka.
Sai ki bari kayan ki bari irin abin da kuka kai kotu in ta ba da hukunci ka shawo gida.
Babu ruwan mu.
To wallahi jika ba ta wani gida ba.
Wallahi jika sai wallahi jika.
Billahi la jika ta Ba ta da ita.
Kana ko shirin mutuwa.
A to a jika.
Kaji. Ke. Wallahi sai na gani. Wallahi sai ta bar gidan ga tunda ba kai ka sai ta ba wallahi. Wallahi. Kaji.
Sakai ɗai ke mama, sakai ɗai. Don Allah ki ɗai.
Wallahi ban saki ne sai ya ba da jikka.
Sakai ɗai don Allah.
Jikka wanda ba shi ɗai ko ina.
Saka shi ɗai mama, saka shi ɗai.
Wallahi jikka sai an ba shi Wallahi ban saki ne.
ɗai, sakai. Sakai.
Na ki saki ne. Wallahi ban saki. Sai na gani.
Shin sakai. Ke ga ko lahiya ba ki?
Ban da lahiya wallah.
Sakai ɗai ko lahiya ne ba ki?
Wallahi ban da lahiya amma bai tun da ya gwada mu da shi mutumin banza na kowa dan banza na.
Wallahi ko ina ba a zuwa da jikka. Na rantse da girman Allah ko ina ba a zuwa da jikka. Wallahi ba.
Kake buga. Ba da jikka.
Jakar da ita ta, ita dai ta aka faɗa da ita ko mun hita da ita waje. Ita wajen mu te sake ni mana.
Kawo.
Me na sha man A'a.
Ba ni da sake. Sake.
Ni sulhu na zo yi.
To ba ni.
Duk wanda ya kalli wannan bidiyo kada ya ɗaura shi akan mizanin shari'a balle hukunci. Dukkaninsu masu laifi ne, dukkaninsu marasa kunya ne, dukkaninsu marasa ɗa'a ne, dukkaninsu sun zubda wa kansu mutunci. Amma rashin mutuncin mijin ya fi na surkuwan tasa. Amma ita ma surkuwan tasa ta rufe ido, ta yi tsefe rashin mutunci, kamar yadda shi ma ya nuna mata shi ma ɗan yau ne, ya tsefe rashin mutunci duka fa akan abin da bai taka kara ya karya ba. Saboda haka jama'a, kada ka ɗaura su a mizanin hukunci, ballantana ka ba ma wani gaskiya, ka ba ma wani rashin gaskiya. Ɗauke su dukansu waɗanda suka yi abin da bai dace ba. To me ya kamata ka yi kai da ka saurari wannan bidiyo kaga irin wannan hatsaniya?
Menene ya kamata? Shine ka ɗauki darasi. Meye darasin da za ka ɗauka? A lokacin da kana da ‘ya ko kuma za kai matashi ne za ka nemi aure, to ba tsuran wacce za ka aura ko ba tsuran wanda za ka ba wa aure za ka duba ba. Ana duba background, daga inda mutum ya fito, yana da matuƙar muhimmanci. Wato jama'a, yanzu an yi sakaci ne, ana ƙara sakaci game da abin da ya shafi bincike a lokacin neman aure, saboda yanayi da ake ganin 'yan matan sun yi yawa, ba su samun mazajen aure da gaske da yawa. Saboda haka duk wanda ya zo ya cancanta, yana da nagartan da ya kamata a bashi aure, a bayi da nagarta, damuwan kawai a miƙa masa a ɗaura wa yarinyan aure, saboda an gaji da zamanta a gida ko wani abun da ya kama da haka. Wasu ma za ka ga saboda talauci iyayen suke ƙoƙarin tura 'ya'yayensu su aurar da su ga ma wanda bai dace ba. To wallahi kuskure ne, babban kuskure ne. A lokacin da mutum ya zo a neman auren 'yarka, bayan ka gama bincike a kansa, ka tabbatar mutumin kirki ne mai nagarta, to an samu kaso 50 cikin 100 na abin da ake da buƙata game da abin da ya shafi bincike a lokacin ba da aure. Sauran wato ainihin abin da ya shafi kaso 50 ɗin nan, ko da 75 aka samu cikin 50 ɗin nan, alhamdulillah, za ka iya ɗaukan aure ka ba wa mutum. Misali, mutum ya zo, ka yarda da nagartansa da sana'ansa da tarbiyyansa da addininsa, sai ka dubi wato ainihin inda yake rayuwa da inda ya tashi da muhallin da ya tashi a ciki da iyayensa, irin tarbiyyan da wato ainihin suke bayarwa kuma suka bashi, sai a duba wannan. Domin a lokacin da ka zo ba da aure, ba iya addinin mutum ake dubawa ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce addini da kuma ɗabi'an mutum. Akwai wanda yana da addini amma baya da kyakkyawan ɗabi'a ko mu'amala, bal ma mara kunya ne, zai iya yin fitsara fiye da na wannan ko kamar yadda wannan yayi ma wato ainihin ‘yan uwan surukuwansa. Abu na farko kenan. Game da kai mai neman aure matashi, kai ma yanda wannan abu, kai kam ma naka ya fi tsanani, domin in ka gama bincikenka akan yarinya, ba ta da wani mummunan record, tarbiyyanta alhamdulillahi, nutsuwanta, addininta duka masha Allahu, ta samu kaso 50 misali a abin da ya bayyana maka. So sauran kaso 50 ɗin nan yana da kyau a ce an samu 35 ko 40, in so samu a samu 50 ɗin ma game da inda ta tashi da iyayenta da kuma wato ainihin abin da wato ya bayyana na tarbiyyan gidansu. Domin so da yawa yarinya tana tashi ne akan irin zamantakewa da iyayenta ta ga suna yi, shi take zuwa ta ɗaurar a gidan miji. Shi yasa yana daga cikin wato ainihin abin da mutane da dama suka lura ko ya faru sosai, idan ka ga yawanci mace ta matsa wajen kishi, ba ta son kishiya da sauransu, to in ka bincika ka bibiya za ka samu mahaifinta bai ƙara aure ba, da mamanta kawai ya zauna. Shi yasa za ta ji a ranta har abada ba za ta taɓa iya zama da wata kishiya a gida ɗaya ba. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace, Ubangiji Ta'ala ya yi mana jagora. Saboda haka jama'a, ba zan tsawaita bayani ba, a shawarwarin kenan a taƙaice. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mun fa'idantu da waɗannan bayanai kuma mun ɗauki darasi dangane da abin da muka gani a cikin wannan taƙaitaccen bidiyo. ‘Yan uwa masu saurare, idan ba ku yi subscribing ba, ku danna alamar subscribe domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.